Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka don ci gaba da ba addinin Allah kariya. Allah yana cewa a Ƙur'ani: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun." Allah ya ce lalle waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wa lahum yahzanuna, sannan ba sa cikin tsoro. Sai Allah ya ce allazina amanu su ne wanda siffan yadda ake gane waliyi, zaka same shi mai imani ne, wa kanu yattaquna, sannan kuma yana cike da tsoron Allah. Duk duniya babu kokwanton Shehu Ibrahim waliyi ne. Na farko, ko dai mutum ya ƙi ko ya so, Shehu Ibrahim malami ne na duniya. Saboda a zamanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu shine malami na biyu a duniya. Ma'ana akwai jam'iyya ko ƙungiya ta malaman duniya, a cikin ƙungiyar Shehu Ibrahim shine na biyu. To ko dai ka ƙi ko ka so, Shehu Ibrahim malami ne, malamin ma na duniya. A zamanin Shehu akwai ƙungiya ta Rabitatu Alamil Islami, wanda ƙungiyan Saudiya ta assasa ta. Shugaban ƙungiyar ɗan Saudiya ne, shine Bin Bas. Malamai ne aka tattaro na duk duniya gabaki ɗaya suke ƙungiyar. Shehu na ciki, hasalin Shehu Ibrahim na ciki ma, shine mataimakin shugaban ƙungiyar. Waye shugaban ƙungiyar? Shine Bin Bas. Bin Bas ɗan Saudiya ne, amma mataimakin shi shine Shehu Ibrahim. To kaga a zamanin Shehu, ko kaƙi ko kaso, malaman duniya sun san Shehu malami ne. Malaman duniya kuma sun sallama wa Shehu malamin su ne. Alhamdulillahi ala zalik. Bayan nan kuma in an dawo wajen tazkiyatun nafsi, wanda a aje zancen maganin ilimi, Shehu Ibrahim ya zo ya sama malamai a Najeriya. Malamai ne, ba karatu ya ba su ba, ko harafi ɗaya bai koya musu ba. Ya same su malamai ne wanda sun shiga hanyar sufanci, kuma abin da suke buƙata tazkiyatun nafsi, tsarkin zuciya. To wa'annan malamai irin su Shehu Atiku Sanka, irin su Shehu Mijin Yawa, irin su Shehu Mudi Salga, irin su Shehu Gibrima, irin su Shehu Malam Tijjani na 'yan mota, irin su Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari, irin su Shehu Yahuza Zaria, irin su Shehu ainihin gasu nan dai shehunnai da dama, irin su Shehu Ɗahiru Bauchi. Wannan an same su da ilimin su ne, ba ilimi aka ba su ba. A'a, su wayannan malaman da suka haɗu da Shehu sai suka yadda, suka amince, suka gamsu cewa Shehu Ibrahim waliyi ne. Su sun gamsu, sun aminta Shehu Ibrahim menene? Waliyi ne. Sai suka sanya shi a gaba domin ya zama limamin su wurin saduwa da Allah. To amma irin wannan ɗan daudin daga Ghana, gashi nan abokin Anas Taufik, bari in sanya muku ji irin shiriritar da yake akan Shehu, sai kuma mu zo mu bashi amsa. Bari in sanya muku ku ji.
Duk 'yan darika Tijjaniya da maluman darika Ghana da Najeriya, ina kiran ku, ku fito ku yi mukawaman wannan magana.
Da Shehu ya je garin Paris, wannan garin hotelin da aka sauke Shehul Islam, an sauke Shehu wannan hotel, shikenan wa'annan turawan sai aka je aka nemo irin mata yan iskan din, aka zo ana buga wakoki na disco, yanda ka san disco light shi na kunne blue da ja da sauransu. Shehu na zamne, da aka zo aka ce ma shehi, "Shehi, ga mata sun zo suna rawa, rawa wanda bai da kyau, sa'an nan kuma gashi ana wakoki da sauransu. Wannan wakoki kuma Shehu ba za ka tashi ka shiga ɗakin ka ba?" Sai Shehu ya ce, "A ku bar ni nan, saboda wa'annan fitillun da ke kunnawa yake kashewa, da raye-rayen da ake yi da wakan da ake yin duka, ni wallahi ba abin da nake gani yana tunasar da ni Muhammadun Rasulullahi. Ni annabi nake gani, ban gansu ba."
Ku nake kira ku 'yan darika Tijjaniya, kula ka a cikin ku masiyata, kun ji maganganun da yake yi. Ai kun ji maganan ga kan shehun ku yake yin nan, shehuwa Nyasi, Shehu Ibrahim Anyasi yake faɗi wa game da shi da ya je yana morewa daga kasan Faransa. An kama mata, shi ce 'yan iskan din, mata 'yan iska aka kawo su gaban Shehu. Ka taba jin irin wanga magana an yi game da Bumbas, ko an yi irin wanga magana game da Albani, ko an yi irin wanga magana game da Ibn Ufaimin?
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji yadda wannan tataccen matsiyaci, tataccen masharranci, ɗan daudu mai sanya kwallin yaudara, kwallin yaudara, ɗan daudu daga Ghana, abokin Anas Taufik, Daman duk jirgin da ta kwaso su ɗaya ne. Duk jirgin su ɗaya, jirgi ɗaya ta kwaso su. Ka duba da yake da ƙiƙi ne kuma jahili ne, dan Allah ka duba irin maganar da yake. Wanda yanzu ya sanya bidiyon shi wannan ɗan uwan da yake magana lokacin da Shehu Ibrahim ya je Faransa. To wai shin in Shehu Ibrahim ya more ko ya je ya more ne a garin Faransa, me yasa zai kira ainihin mutanen Faransa da fasikai? Ai inda morewa ya kai shi, Shehu Ibrahim ba zai kira su da fasikai ba. Shehu Ibrahim ya ce fagadartu audani wa ahali wa usrati ajubul fala, sai ya ce lam ashku qaddu kalala. Ya ce fagadartu audani, na bar ƙasata, wa ahali, na bar iyalaina, wa usrati, na bar dangina, ajubul fala. Ya kai ɗan Dauda da ƙiƙi daga Ghana, ka ji ajubul fala, ina kekketa dazuzzuka, lam ashku qaddu kalala, ban taɓa kukan na gaji ba. Bi kaulaka ɗauran, wani zubin a kaulaka ne zan shiga cikin dazuzzuka in kai tallan addinin Annabi Muhammadu. Au biyofin, wata rana ma in naje airport, idan na ga mutumin da ba musulmi ba, sai in lallaɓo, sai in kai mai tallan addinin manzon Allah. A airport ma in na ga mutumin da ba musulmi ba, tallan addinin manzon Allah nake kai mai. Bi kaulaka ɗauran au biyu wa marratan, wani zubin kuma Shehu ya ce bi Barisa, can Faransan da kake magana, sai Shehu ya ambace su da daral fasiki, na garin fasikai, kusala masu lalaci wanda ba sa son shiga addinin musulunci. In ban da kai da kiki ne jahili dan Ghana, ni ban ma san sunan shi ba, me idan yi mai kwallin yaudara, in ban da kai da kiki ne jahili ne. Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda da ya tafi ainihin Faransa, addinin musulunci ya isar musu, addinin musulunci ya isar musu. Suka shiga addinin musulunci da yawa, kuma suka yi baƙin ciki har suka so kashe Shehu, suka samu jirgi mai ɗan kaɗan a sama man ya ƙare, Shehu Ibrahim ya faɗo ya mutu, kuma Allah ya kiyaye Shehu su ko lafiya. Abin da nake so ka fuskanta, jahili da kiki, Shehu Ibrahim bai da lokacin tsayawa kallon mata, mata ba su dame shi ba. Ai idan yanzu kana danganta mata ga Shehu, to bari mai Shehu ji mai Shehu yake faɗa akan Annabi. Kaga ɗayan bawan Allah da ya magana akan cewa Shehu an kawo matan nan, aka ce Shehu tashi ka tafi cikin ɗaki. Shehu ya ce ku rabu da su, ni ba su nake kallo ba, abin da suke da wannan hasken ni Annabi ke tuna min, amma ba wai su nake kallo nake jin daɗi ko suke burge ni ba. Abin da Shehu Ibrahim ya faɗa fa kenan. Abin da Shehu Ibrahim ya faɗa kenan, saboda ba su ne a gabana ba, amma wannan kiɗe-kiɗen da wannan raye-rayen da wannan diskola da suka sa ni yana tuna min masoyina ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bari mu ji, ya kai ɗan Ghana jahili da kiki, bari mu ji mai Shehu Ibrahim yake faɗa akan abin da ya shafi harkan mata. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda yake cewa da aniya min Salma, ko da aniya min Salma, yake cewa min Salma walaila wa qallila tazakkura rabbatul gadair musdala. Allah ka raba ni da san Salma, Allah ka raba ni da san Laila, Allah ka raba ni da san mata masu gashi a gadon baya. Shehu Ibrahim ya ce ni ba su nake so ba. Fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi faɗaha habibullahi mal gairu ma wa ma. Ni in ka tambaye ni waye masoyina, waye shugabana, zan gaya maka Annabi Muhammadu mai suna Ɗaha, ba wani ba, ba wani ba, ba wani ba, ba wani zu ba na son su. Abinda nake so Annabi Muhammadu. Mata masu gashi a gadon baya ba na son su. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda akan ƴaƴansa ya ce da matansa ya ce fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryama. Ni Barhama na zaɓa soyayya Annabi Muhammadu, ba wurin Annabi nake so ba, ko da matata Ummu Kulsumu, ko da matata Maryamu. A wata nukudan aka ce ko da ƴata Ummu Kulsumu, ko da ƴata Maryamu, ba na son su kamar yadda nake son manzo Allah. Shehu Ibrahim mata ba su dame shi ba, mata ba su damu Barhama Abdul Zati ba, ba abin da ke gaban shi ba kenan. Shehu Ibrahim ba abin da ke gaban shi ba. Shehu Ibrahim da'iman ba shi da masoyi da ya wuce Annabi Muhammadu. Wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi jawabi rasulullahi hina ujibu. In an tambaye ni waye shugabana, waye mazhabata, amsan da zan baku jawabi rasulullahi, sai in ce muku amsa ta Annabi Muhammadu hina ujibu, yayin da nake amsawa. Hina ujibu, amsa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine abin sona. Saboda haka wannan maƙaryaci ne, maha'incin addini ne, kuma jahilci ya sanya ya ɗauko wannan bidiyo yana ainihin yin raddi a kai a bisa jahilci da kuma rashin sanin menene tasawuf. Me tasawuf? Malaman tasawuf sun yi bayani, musamman in ka tafi a ɗariƙar Ƙadiriyya, lokacin da ake buga ganga, Gangan nan akwai irin zikirin da take ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu.